Alhamdulillah. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin gagarumin rahotannin nasarorin da muke ɗauke muku da su a daidai wannan lokacin. Ƙasar ta Nijar da kuma Mali da Burkina Faso, sabon kuɗin da za su fara amfani da shi dai ya fito, kuma kazalika ya shirya, kawai dai sahalewan wasu abubuwa kawai suke jira a fara amfani da shi yayin da za a dakatar da amfani da kuɗin na sefa bugun Faransa, kamar yadda Abdurrahman Tchiani ya bayyana. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Nijar ta gama haɗa matatun man nata baki ɗaya, kuma kazalika ana sa ran a cikin sabuwar shekarar nan da wata ɗaya kacal jamhuriyar Nijar dai za ta fara sayarwa da turawan ƙasashen yamma manta, wanda kuma hakan zai matuƙar gagarumin girgiza ƙasar ta Faransa, domin abin da Faransa ba ta so ne dai shine dai Abdurrahman Tchiani yake yiwuwan aiwatarwa a jamhuriyar Nijar. Yana nema dai ya haska wa mutanen jamhuriyar Nijar haske da kuma sanin daɗin arzikin alatan da Allah ya hore musu a ƙasar tasu, wanda kuma Faransa ba ta ƙaunar haka. Shi yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraron wannan gagarumin rahoton har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotanni, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani ya dai bayyana kan cewa tabbas suna dab da dakatar da amfani da kuɗi bugun sefa a jamhuriyar Nijar da kuma Mali gami da Burkina Faso. Ya bayyana akan cewa sun fara fitar da sabon kuɗin nasu wanda State of Sahel, wanda za su fara amfani da shi a Mali da kuma Burkina Faso game da jamhuriyar Nijar ɗin. Amma dai Janar Abdurrahman Tchiani bai dai bayyana a ranakun da za a fara amfani da sabon kuɗin ba da kuma ranakun da za a daina amfani da kuɗin sefa a Nijar da kuma Mali game da Burkina Faso. Ya dai bayyana kan cewa tabbas amfani da kuɗin jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasa sun bayyana kan cewa ba sa son yin amfani da kuɗin sefa, wanda sefa da ya tun mulkin mallaka a ƙasar ta Faransa ta kakkaɓa musu suke amfani da shi har kawo yanzu. Shi yasa dai suka haɗa kai da Mali da kuma Burkina Faso da jamhuriyar Nijar ɗin domin ganin an daina amfani da kuɗi bugun sefa, domin a tabbatar wa Faransa cewa tabbas fa 'yancin ake nema da gaske, tunda an riga da an raba gari da su. Amfani da kuɗaɗen nasu hakan bai da wani fa'ida face ma dai zai ƙara mayar da ƙasashen nasu koma baya, domin Faransa har yanzu za ta ringa amfani da wannan damar ta samu wasu hanyoyin gallaza musu sakamakon suna amfani da kuɗin nata, ko kuma ta ce za ta karya farashin kuɗin nata kasuwan duniya saboda Mali da kuma Burkina Faso da jamhuriyar Nijar ɗin su durƙushe, musamman ma dai a yadda ƙasar suke ƙoƙarin yunƙurin fara fitar da man su ga ƙasashen duniya, wanda a cikin 'yan kwanakin nan a sabuwar shekarar da za mu shiga ana sa ran jamhuriyar Nijar za ta fara sayarwa ƙasashen duniya da man fetur ɗinta, wanda da a can baya sai dai ta dinga bin umarnin Faransa, amma kuma yanzu Nijar ɗin da gashin kanta za ta fara sayar da mayukan nata ga kwastomomin da ta ga dama a ƙasashen duniya. Da dai wasu cikakkun rahotanni da aka haɗa daga jamhuriyar Nijar da kuma irin furucin da Abdurrahman Tchiani ya yi.
A sanarwar da suka fitar jim kaɗan bayan bayyanar labarin shawarwarin da taron shugabannin ƙasashen yammacin Afirka na ranar 10 ga watan Disamban 2023, ƙungiyoyin ƙawancen Front Patriotique na FPSN
Da kuma juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasashen. Jamhuriyar Nijar za ta fara cinikin ɗanyen man fetur karo na farko a tarihi cikin watan Janairu mai kamawa, kamar yadda jagoran gwamnatin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani ya shaidawa manema labarai. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Da yake tattaunawa da gidan talabijin ɗin ƙasar, Mr. Tchiani ya ce za a fara amfani da babban bututun ɗanyen man fetur da aka gina tsakanin ƙasar da jamhuriyar Benin wajen fara wannan aiki. Tun a ranar 1 ga watan Nuwamban da ya gabata ne aka yi bikin ƙaddamar da bututun da ya tashi daga yankin Agadem na Nijar zuwa birnin Kwatano. Ya ce nan da watan Janairu, Nijar ɗin za ta cika manyan rumbunanta da ke ƙasar Benin kafin daga bisani a fara shigar da shi kasuwannin duniya. Ana sa ran ƙasar za ta iya fitar da ganga 90,000 kowace rana. Wannan adadi zai samu damar fita daga bututun. Ƙasar na da wata ƙaramar matatar mai da za ta iya tace ganga 20,000 kowace rana, kuma ita ce ke samar da man fetur ɗin da ake amfani da shi a cikin gida. Tchiani ya ce yanzu abin da gwamnatinsa za ta mayar da hankali shine yadda za a haɓaka samar da tataccen mai a cikin gida maimakon jiran na ƙasashen ƙetare.
Sun fara da nuna rashin gamsuwa da abin da suka kira take-taken ƙungiyar CEDEAO.
Bana Ibrahim shine kakakin wannan gamayya.
Lokacin da shugabannin sun ka ɗauki niyyar cewa za su shiga ECOWAS domin a samu ci gaba ne. Na biyu, mun ka ce a cikin yarjejeniya da ta kafa ƙungiyar ECOWAS babu nan da an ka ba ECOWAS dama ta ɗauki irin wannan matakai da ta ɗauka wanda sun ka gallaza musu kuma sun ka hana ruwa gudu a cikin harkokin tattalin arziki.
To sai dai ɗan majalisar dokokin ƙasa Abdulmuni Gusman na ganin alamun samun ci gaba a yunkurin warware wannan rikici.
Inda muka hito ba tattaunawa, babu shawara, babu komi, ba tuntuɓar juna. Yanzu an kai ga wannan matakin, abu ne wato wanda ya kamata mu yi murna da shi, an fara ganin wato bakin zare.
Tsayin gwamin jakin da ECOWAS ta yi dangane da dambarwar siyasar Nijar abu ne da ke buƙatar mahukunta su mai da martani kansa, a cewar Front Patriotique.
Babu hujja mu ci gaba da zama a cikin ECOWAS. Ya kamata shugabanninmu su rubuta takarda zuwa ga ECOWAS na ce musu 'yan Nijar mun ɗauki niyyar cewa za mu janye kanmu daga wagga ƙungiya. Kuma wannan a ganin mu shi ya dace, tunda baka zama cikin ƙungiya nan da baka da daraja, abin da mutane suke so shine su murkushe ka.
A nan ɗan majalisar ya gargaɗi hukumomin mulkin soja su yi bursu da irin waɗannan shawarwari.
Sai dai yawo cuɗayya ce ta mutane, ta al'ummai, ba ta gwamnati ba ne. Da wanga gwamnatin da waɗancan gwamnatin duk wuce za su yi, amma wannan cuɗayya tana nan, ba wanda ya canza ta. Duk wanda kenan suna wasu ɗan maganganu na kiraye-kiraye a yana a can, wannan duka siyasa ce ta banza. Sa suna an kai sun su fahimta ma abin da annan ba. Su sozawan alhamdulillah sun san abin da suke.
Sauraron koke-koken al'umma ko biya musu dukkan wata buƙatar da suka zo da ita abubuwa ne da suka wajaba a wuyan magabata. To amma kuma wajibi ne a gudanar da lamura da tsinkaye, in ji masani kan harkokin diflomasiyya Mustapha Abdullahi.
Mai yawanci makwabtan namu na ECOWAS suna da teku. To, kaga wancan ƙasashe uku na Sahel ɗin da kake gani ba su da teku. Hita ba shi ba ne alheri. Su masu iko a ƙasar Nijar kar su ɗauki wata niyya, domin shi mulki wanda yake saman iko ɗin shi yake gane kullin da ke cikin iko. Idan 'yan ƙasa sun fito suna zanga-zanga, gwamnati yana iya sauraron su, amma dai a ƙarshe shi ne yake da 'yanci ya ɗauki niyyar da ta kamata.
Shugaban majalisar CNSP Janar Tchiani da ke bayani a ƙarshen makon jiya game da kace nacen da ke tsakanin sai yawo da Nijar a wata hira da kafafen gwamnati bai nuna alamun shirin ficewar ƙasar daga ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka ba. Hasali ma ya bayyana rashin jin daɗi kan yadda ƙasashe makwabta 'yan uwan juna suka baiwa ƙasashen yammaci damar ratsa su.
To madalla, an gaishe ka da ƙoƙari. Musoma da jaridar Punch da ake wallafawa a Najeriya ta ruwaito babban tashar lantarki a Najeriya ta sake faɗuwa a jiya Litinin. Lamarin da ya yi sanadiyar durkushewar rarraba wutar lantarki daga megawatts 432.8 zuwa megawatts 43.5. To wannan dai ba shine karin farko da babban tashar lantarki a Najeriya ke faɗuwa ba, domin ko a cikin watan Satumban da ya gabata an fuskanci wannan matsala sau uku a cikin kwanaki 5. To daga nan sai jaridar Daily Trust duk dai a Najeriya ta wallafa labarin da ke cewa shugaban kwalejin tsaro na ƙasar Rear Admiral Olumuyiwa Olotu ya gargaɗi cewa muddin ba a gaggauta kawo ƙarshen matsalar rashawa a Najeriya ba, to lallai matsalar za ta ga bayan ƙasar. A cewar jaridar, shugaban ya kuma ce matsalar rashawa ita ce babban makasudin rashin samun ci gaba a ɓangarorin rayuwa, ganin yadda ake ci gaba da samun ɗimbin hasarar rayuka da dukiyoyi a yankunan ƙasar sanadiyar aikata.
Masu sauraro dai duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro dai zage mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment, sannan kada ku manta da kasancewa da wannan tasha tamu wurin danna mana subscribe da kuma yin liking. Haka zalika muna son da ku sharing wannan rahoto a cikin group ɗinku na social media domin 'yan uwa da abokanai su ma su gani da kuma al'ummar duniya.